Nafilar da mutum zai yi bayan sallar isha'i tana shiga qiyamul layl. Amma me aka fi so? Ka kwanta da wuri in ka san kana iya tashi ƙarshen dare. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a lokacin ne Allah yake cewa ina mai buƙata in biya mishi, ina mai neman rahama in ji kansa, ina mai neman gafara in gafarta mai, ina wanda yake son rahamata in ji kanshi. Duk wa'annan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi yawancin mutane suna barci. Ko zahi ake wani lokaci sai ka ga dab da lokacin sai ka sanyi ya taho, sai ka dan jadara, shikenan ka jadara, sai dai gobe. Amma da za ka fi ƙarfin kanka a lokacin kana ganin sanyin, sai ka ture daren, ka tashi kai arwala, kai wannan, ka ɗaga hannu ka roki Allah gafara. In mutum ya samu, ai an wuce wurin. Waye bai da buƙata a cikin? Kowa yana da buƙata. A lokacin za ka roki Ubangiji. Annabi Yusuf alayhi salam da ƴan uwan shi suka haɗu suka nemi cewa babansu ya nema musu gafara. Ai shi da ma ya ce ya yafe ko? Yace la tasriba alaikum al-yawm yaghfirullahu lakum. Ba wata damuwa, kar ku damu, Allah zai yafe muku. Su suka nemi baban ya yafe musu, sai ce zan nema muku gafara. Malamai suka ce bari yayi sai ƙarshen dare tashi ya roki Allah, ya ce ya Allah ka yafe wa ƴaƴana abin da suka ma dan uwansu. Ƙarshen dare sirri ne ba ƙarami ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce inna sharafal mu'mini qiyamuhu bil-layl. A mumunai wa yafi kowa daraja? Ba wai cikin musulmai ba, a daga musulunci ne bayan farilla yawan nafila ke sa ka zama mumuni. To ka zama mumuni, wane ya zama mumuni? Musa mumuni ne, Isa mumuni ne, Usman mumuni ne, Ishaqa mumuni ne. Yaya wani zai fi wani? Wanda yake qiyamul layli shi yake ɗara sauran. Annabi ya ce ilam anna sharafal mu'min qiyamul layl. Ka sani ɗaukakan mumuni a cikin sauran mumuni shine qiyamul layl. Annabi ya zana ya ce duk mutumin da yayi qiyamul layli da raka'a 10 baya daga cikin gafalalu a wurin Allah. Bi ma'ana in aka zo waɗanda duniya ta ruɗe su ba su bauta wa Allah ba, wannan baya ciki. Wanda yayi da raka da aya 100 shi kuma ya ɗara wannan. Annabi ya ce wanda yayi da aya 1000, wannan kuma su ne manya a wurin Allah. To amma kar ka ce bari in fara da aya 1000, fara da kaɗan, fara da kaɗan. Kai raka'a biyu ka sallame, ka yi shafa'i, ka tashi ka kawo tirinka. A kai biyu ka sallame, kai biyu ka sallame, kai huɗu ka tashi ka kawo tirinka. Ka jera kana tafiya haka, wata rana sai ka iya maida sun zama bakwai, wata rana sai su koma tara, har su koma 11. Yanzu sai dai ka yawaita tsawaita karatunka. Sannan in kai ka tsaya, ka yawaita istighfari, ka yawaita tasbihi, ka yawaita salati Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka yawaita addu'a. Ba wanda bai da buƙata a wurin Allah.